Yi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ita hukumar ruwa ta jihar Katsina hukuma ce wadda aikinta ta ba da ruwa a birane, kuma ta daɗe tun an gaje ta ne tun jihar Arewa har ta zo ga jihar Kaduna, har ta zo ta zama hukumar ruwa ta jihar Katsina. Tun da aka yi wannan hukumar tana aiki, tana ba da ruwan nan ba damuwa, kuma a zuwa wasu lokuta sai kasance ta koma ministry, ita ke yin wasu ayyuka, su kuma suna ba da ruwan. To, ci gaba na farko ko nasara ta farko da aka fara samu wadda ta kafa tarihi shine ba ta gashin kanta wanda mai girma Malam Dikko Umaru Radda ya yi a shekara da ta gabata, a taƙaice 1 ga watan 7 na hijira ta 2023. Wannan ba ƙaramin kwarjini ba ne, ba ƙaramin wani bold step ba ne, wani jajircewa wanda ya gagara a same shi a baya, mai girma gwamna ya aiwatar. Bayan nan kuma wannan hukumar ta samar da ruwa ƙarƙashin wani program da ake ce mashi, wani shiri da ake ce mashi NG Sawash. Haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin tarayya da Bankin Duniya da gwamnatin jihar Katsina. Ta samar da ruwaye a unguwannin Fatima Shema da Sardauna da garin Ɓatagara da rukunin gidaje masu ƙananan kuɗi na Ɓatagara da Tudun Matawalle da kuma Tayoyi da kuma sauran wurare a faɗin birnin Katsina. An samu kuma tashar ruwa a garin Tsanni. An samu dai boosting ko kuma an samu ƙarin yawan yanayin ruwan da ake badawa duka a waɗannan lokuta. Bayan nan mai girma gwamna ya ba da dama an maida layin wuta na garin Malumfashi, wanda daga cikin gari yake tashi ya je gidan ruwa na Malumfashi. An samu gyaran hanyar wuta da ta tashi daga Kankiya zuwa Zobe. An samu hanyar gyaran canjin transformer a gidan ruwa na Dutsen Ma. An samu gyaran famfuna a Zobe, waɗanda shi wannan famfon ya lalace, sai da aka fitar da kuɗi sun kai kamar naira miliyan 25 domin gyara wannan famfon don ƙarin samar da ruwan. Sannan kuma an samu supply ko kuma an samu bada chemical na tace ruwan da kuma diesel na tada janareto don tace ruwan, wanda a shekara kusan 30 da ta wuce ba a samu haka ba. Don a tarihin wannan gidan na ruwa sun faɗa cewa tun lokacin gwamna Achilonu ba a taɓa kawo yawan chemical ko kuma sinadaran da za a tace ruwa domin tabbatar da ruwan bai yanke ba kamar wannan lokacin da ainihin gwamnatin Malam Dikko ta yi. Bayan nan kuma akwai magana yanzu gyaran da za a yi na wuta wadda ta sauka a Ajiwa, abin da ake cewa injection substation. An fara aikin lokacin Malam Aminu Bello Masari, abin ya tsaya. Malam Dikko Radda da ya shigo ya ce a kakkaɓo fayil ɗin wannan wurin, ya dawo da shi, yanzu ya ba da dama aikin ya je kusan kashi 97. A kan ma meeting da muka yi jiya da shugaban ma'aikata na jihar Katsina, aikin ya kusan kai kashi 99, haɗawa ya rage. Sannan akwai kuma maganar da shi mai girma gwamna ya ba da yanzu cewa in ka je Ajiwa, famfo, ɗakin famfo ɗaya ne. Malam Dikko Umar Radda ya ba da damar cewa a yi ɗakin famfo na biyu, wato second pump house, wanda yana ɗaya daga cikin dalilin da muka yi tahiya zuwa kusan ƙasashe biyar na Turai domin tabbatar da cewa an so injinan ko kuma duba injinan da shi Malam Dikko Radda ya ba da a sawo, shin sun yi daidai da irin abin da gwamnati ta ba da? Akwai bawuloli da za a gyara hanyoyin ruwan, sun yi daidai da irin wanda gwamnati ta ba da? Sannan kuma muka wuce Netherlands, ƙasar Holland kenan, domin yin taro ko kuma meeting akan tabbatar da cewa an samar da ruwa na wannan aiki da aka yi, tunda Zobe ta kasu kashi ɗaya yanzu, wadda take a ƙasa ita ce Zobe 1A. To akwai Zobe 1B da za a yi, wanda shine zai zama da in an gama shi ƙarshen aikin zai samar ma mutane sama da miliyan 4 ruwa na ainihin ruwan famfo, ba ruwan rijiya ko kuma ruwan dam ko wani abu ba.
Wannan ake ce mishi Zobe 1B project, wanda ya haɗa da shinhiɗa manyan layukan ruwa tun daga Zoben har zuwa cikin garin Katsina. Zai taɓa kuma aƙalla ƙananan hukumomi bakwai. Ƙananan hukumomin Charanci, Kankiya, Bindawa, Rimi, Batagarawa da kuma ɓangaren Mani. In ka diba wannan ba ƙaramin ake auki hada kuma ma Kurfi. Saboda in ya taso daga Kurfi, in ya taso daga Dutsen ma zai shiga Tsauri, sannan kuma zai shiga wasu garuruwa da ke kan hanya irin su Birci, Tashar Biri da sauransu. In kuma ya taho nan wurin zai je Kafin Soli, zai je Radda, zai je Karofi, zai tsaya Tafashe, ya je kuma Kankiya. Zai dawo Koɗa ya shiga Charanci, ya shiga Bindawa, ya dawo Tashar Albasa, ya zo Lambar Rimi, ya je Rimi ya tai Turaji, sannan ya dawo Abukur ya zo Tashar Bala, sannan ya komo Ɓatagarawa. Wannan shine meeting ɗin da muka yi. Kusan zan iya ce maka sati ɗaya da aka yi babu awa ɗaya wadda aka yi ta ba tare da ko dai ana meeting ba ne ko kuma ana ƙarƙare diba ayyukan kayayyakin ruwan da za a kawo. Dalilin Malam Dikko Radda na tabbatar da ingantar ruwa, domin shi ruwa shine rayuwa, shine farkon rayuwa. To kuma matsawar ka magance matsalar ruwa, to ka magance matsalolin asibiti ma, saboda tsaftataccen ruwa yana kawo tsaftataccen lafiya. Sannan kuma zai rage hardship, matsaloli na rayuwar al'umma. Akwai abubuwa da aka shirya kuma a wannan shekarar banda su, kasancewa yanzu shi man diesel yana tsada. Akwai maganar samar da wuta mai zaman kanta wanda ake ce ma independent power ko kuma alternative source a turance, wanda ruwa ne wanda zai ba da tashar wuta ce mai amfani da hasken rana, wato solar kenan. Zai zama na cewa awa 24 ana tace ruwa, ana harba ruwa. Zai rage ma gwamnati kashe kuɗi a ɓangaren diesel, zai kuma samar mata da ƙarin kuɗin shiga, tunda matsawar ka ba mutane, mutane za su bayar. Wannan cikin shekara 3 duk abubuwan nan banda wannan da na lissafa, akwai ƙarin ayyuka a garin Musawa, ƙarin aiki a garin Funtuwa, Bakori, Malumfashi, Kafur, Kankara. Akwai kuma ƙarin ayyuka da za a yi a Daura, Sandamu da Mai'adua. Akwai Jibiya, akwai garin birnin Katsina, akwai Rimi da su Binda. Duka an katsa wannan aikin da ya haɗa kuɗi sama da naira biliyan 200 a cikin shekara 3. Biliyan 200 a cikin shekara 3. Shekara ta 2024 ita ce shekarar farko. Ta 2025 ita ce shekara ta biyu. Ta 2026 ita ce shekara ta uku. Malam Dikko Radda yana so a gama wannan aikin kafin hankulan mutane da 'yan siyasa ya karkata ga kamfen na shekara ta 2027. So aiki ne wanda yanzu initially za ka ga cewa in ka diba kasafin kuɗi na bana, wannan shashin ya hi ɗiba, akwai kamar biliyan 67. To ka ga cikin biliyan 200 an ɗauki kashi ɗaya kenan. To kashi na biyu kuma shekara mai zuwa, kashi na uku kuma shekara.
An yi completing 200.
To abubuwa ne wanda target ɗin gwamnatin shine a yi shi a shekara 3. Kuma Malam Dikko Radda ya riga ya ba mu target cewa yana so kafin wannan watan da muke ciki ya ƙare, ya tabbatar da cewa wannan kwangilolin an packaging ɗinsu, an ba da ma'aikata ko kuma 'yan kwangila sun tafi site sun fara aiki ba tare da ɓata lokaci ba.
To kafin mu yi ban kwana da kai a cikin shirin, ban sani ba ko akwai wani albishir da za ka yi ma al'ummar jihar Katsina.
Albishir ɗin shine a tabbatar da cewa za a ba da ingantaccen ruwa. Albishir na biyu shine za a samar da hanyar ba tabbatar da cewa idan mutum ya biya kuɗin shi zai zo ga gwamnati, zai ta inda ya dace. Albishir na uku shine Malam Dikko Radda yarjejeniyar da ya shiga shine kuɗin ma da za a ansa daga hannun mutane za a maida shi a yi wasu ayyukan. Waɗannan su ne albishirorin da zan ba da game da ita wannan hukuma ta ruwa.
A naka ɓangaren, ya kake kallon wannan tsari da shi mai girma gwamna ya ɗauka?
To domin Allah, wannan tsari da mai girma gwamna ya yi, dama mun san cewa gwamna ya ɗora tukunya ne inda ya dace. Wannan bawan Allah da gwamna ya ba wannan wuri, mai girma gwamna ya tabbatar da cewa zai iya, kuma dama mun san capacity shi na da capability wanda zai iya wannan aikin. So don haka mu duk abin da wani bawan Allah zai yi, mu ba za mu mamaki, mun san cewa zai iya. Sannan ƙoƙarin mai girma gwamna na zaƙulo hazaƙan mutane wanda suka da capacity, wanda idan ka ba su aiki za su iya deliver. To wannan ba ƙaramin taimaka ma wannan gwamnati ta mai yake mai albarka ba. Don haka mu Tsakaninmu da mai girma gwamna sai dai godiya. Shi yasa ko wannan award da aka bashi a Abuja ta wannan satin, to ba komai ba ne ba illa jajircewa da yake yi da cancanta da yi na ganin cewa al'ummar shi su ne first. Duk abin da zai yi al'ummar shi ne shine first. To don haka mu muna ƙare mu Allah godiya, saboda duk abin da duk satin da zai zo, to insha Allah muna da abin za mu faɗi, zaka cewa ga wani abin alkhairi ne ya zo a jihar Katsina. To don haka mu addu'a da muke jama'a shine ci gaba da roƙon da muke jama'a shine ci gaba da wannan gwamnati addu'a da yi mata uzuri. In Allah ya so da wannan gwamnati sai an yi gwamnati kawo gwamnatin da ba a taɓa yin irin ta ba a jihar Katsina kuma a Najeriya baki ɗaya. Muna mutane wannan assurance ɗin.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya.